Babu yadda za a yi mutane su samu irin waɗannan sifofi, dole sai da shugabanci da jagoranci. Jagora, kamar yadda masana suka sani, shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam jagora ne kuma shugaba ne. Amma shi jagora shine ya yi kama da komanda, amma ya fi komanda, domin shi komanda wanda zai ja ku ne zuwa ga cimma wata manufa. Shi yasa ake cewa shugaban ƙasa commander in chief. Shi yasa ake cewa mai jan makaho ɗan jagora, saboda shi ba cikakken jagora ba ne, mutum da yake ja. Amma to kun ji da ban da yanda fama da mura, to ya shaida muku. Wato misali, kamar mutanen Morocco, su tambarinsu shine aƙidarsu Ash'ariya, mazhabarsu Malikiya, halayensu sufanci, shugabansu, jagoransu Amirul Muminin, sarkin Morocco. Wannan shine tambarinsu. To mu kuma tambarinmu a da shine Musulunci. A yanzu kuma akwai haɗe-haɗe kamar da Profesa ya faɗa. Amma Shata ya tabbatar mana cewa komai dole sai da ilimi. A waƙar Amadin Gaya ya ce ba a dabta sai da ilimi, ko da ilimi sai da hankali, ko da hankali sai da nutsuwa. To wannan manyan sifofin annabawa su ne guda biyu, amana da faɗana. To ita kuma faɗana, mace ta fi cancanta a fassara ta da faɗana. Abin da ke cewa faɗana shine cikakkiyar lura. Misali, wani profesa ya ne so sai ka sa wannan, kaga sun koma uku, amma sai ku ce da mu mahaukata. Wannan shi ne faɗana. Wannan shi ake cewa faɗana. To mutukar babu faɗana, bayan da zai abubuwa su kyau. Akwai misali na cewa na ɗan boko da ake cewa ya juya zai tafi, sai ya ɗauki dutse sai ya jefi motar, sai fasa masa gilashi na baya. Yanzu ce lafiya? Ce wai dan kada ka manta ne shi sa ta gaya maka. To wannan shine babban matsalar da muke fuskanta. Dole sai mun wanke yadda ya kamata. To dan adam yana iya sanin kansa ne ta hanyar wato ya san tarihin kansa da asalinsa. Wannan shine zai bashi tushe na sanin kansa, ko kuma ya san tarihin ƙasarsa da alfarmarta da martabarta, ko kuma ya san baiwar da Allah ya yi masa, ko kuma ya zama da cewa ya san uwa uba shi ne addini, wanda shi ne jigo, ya san addinin shi ne abin da zai ba wa ɗan adam dama ya san kansa. To amma kuma ilimi da mulki da dukiya, waɗannan da ado ne. Amma babban abin da mutum yake buƙata shine abubuwa ne da yawa, kawai karanto su zan yi ɗaya bayan ɗaya, duk da an ce sha minti 30. Shine abin da za a gane mutumin da ya san kansa. Saboda na fahimci mafi yawan mutane ana ga cewa sun fi son a yi musu jarida. Kun san jarida in ka siye ta ba ka buƙatar sharhi da fasara. Da gwano hankali ko tunani akan abin da aka gaya musu. To alamomi da za a gane ka san kanka ko kin san kanki shine ta wajen wannan tunani da Shata ya faɗa, da rashin garaje wajen ɗaukan mataki da bin abu a hankali. Akwai labari da Malam Dr. Aminu Sagagi ya rubuta a littafinsa cewa wata mace ta aiki wata yarinya ta siyo mata magi. Da ta dawo sai ta ganta da gishiri a hannu, sai ta kama ta da duka. Dan me na ce ki sayan magi kin sai gishiri? Ta kama ta da duka, da kyar abokiyar zaman ta ƙwace ta, ta kai ta ɗaki ta ajiye ta, ta ce ki haƙuri.
Magi ya siyo gishiri? Ta ce, na siyo magi. Ne sai ya ce, jiya kin aiko a sai miki kaya har da gishiri, amma yaron ya manta gishiri, sai ba ni ce taho miki da shi. Ni kuma ba zan iya rage magi da gishiri lokaci guda ba, sai na sa magin a aljihuna dan kada ya faɗi, da riƙo gishirin. Ta fito ta ce, to kin gani, kin ga zaki kashe ta a banza, ga magin nan ki. To wannan wato mutum ya zama mai yanci, ba za ka iya yin abin da ya kamata ba. Da haka son kai alama ce ta rashin sanin kai. Duk wanda ya social media, mutane suna mallakar abin da ya fi ƙarfin hankali, son kai ne. Da haka shi yasa ba su san kansu ba, da su san kansu ba za su yi haka ba. Sannan kuma ka zama cewa kayyam akwai, ka zama cewa kullum kana auna aikinka kuma kana saita rayuwarka. Aikinka da rayuwa kana kimanta ta kuma kana saita ta. Shi ne ma'ana. Kuma kada ka ji tsoron wato naƙadi daga al'umma. Kada ka ji tsoron ai maka naƙadi a al'umma, domin kamar za mu faɗa gaba, gwargwadon darajarka gwargwadon za ka samu naƙadi. Sannan kuma wato ka mutunta hankalin mutane, kada ka wulaƙanta hankalin mutane. Mutunta hankalin mutane alama ce ta san ka san martabar kanka. Malam Aminu Kano, wani daga cikin saraki da aka yi a nan Kano, shi ne Ibrahim Cigari, mutumin arziki, dattijo mai nagarta a ɓoye, wanda ya madakin Kano. Ya ce shi abin da ya sa Malam Aminu Kano ya burge shi, tare da baya son lero, ya ce saboda Malam Aminu Kano ya ce ba zai zagi wani ba don kada zagi ubansa. Rabi ya san martabar ubansa, kuma yanzu yana ta ƙoƙarin gina ma'aurata. To lallai alamar ka san kanka shine iya da imani da kaifin tunani da kyawawan halaye. Sannan kuma ka zama aulawiyat, kuma ka fahimci ne ka wahal da kanka akan ga abin da yake mafi muhimmanci da zai sai da gidansa zai. Sannan ba wa matasa kulawa, kamar yadda tsofaffi, kamar yadda Ibn Mubarak karantar da su. Sai tsofaffi suka ce, ya kake tara yara kake barin mu? Ya ce, kai kwanan nan za ka tafi, waɗannan ko ai su suna nan. Da haka gina matasa da tarbiyya da ilimi da tunani. ‘Ya'yanmu mun haife su ne don al'umma ta gaba, ba don yanzu ba, saboda hankalinmu da nasu ba iri ɗaya ba ne. Mu saita su. Sannan kuma kamar yadda malamai suka ce, cewa ba wa mata kulawa da ilimi da tarbiyya, don mace ilimi da tarbiyya take buƙata, saboda kowane ɗa akwai tasirin uwarsa a jikinsa. Kuma ita mace an ba ta nauyin cewa a cikin mako 1000 aka ba ta na tarbiyyar 'ya'yanta, ɗa namiji mako 1000 aka ba ta, mace mako 1000 shi ma haka, da namiji da mace mako 1000 nan uwa za ta yi. Daga nan kuma wannan mako 1000 ta iya ba da tarbiyya da ilimi idan ita jahila ce. Ko da yake akan waye gari a samu mata jarumai ba su da ilimi kuma 'ya'yansu su zama wani abu, amma ba yadda za a yi ka zama wani abu alhali babarka tana matsayin shashasha, kamar yadda Barkono Shuri take faɗa. Sannan kuma lallai ne ya zama da cewa a yi amfani da duk wata dama, duk damar da Allah ya baka, to kai amfani da ta 100%. Kada ka yadda kamar wata dama ɗaya ta kubuce maka. Kamar yadda Ben Carson yake cewa, dukiya, kuɗi abin nema ne, kamar Shata ya faɗa, domin rayuwa kashi 98 akan kuɗi take.
To kuɗi muhimmi ne a rayuwa. Lalle ne mutane su inganta, kuma kana da marja'i makoma kamar mu musulmi, ai marja'i mu shine Qur'ani. A taƙaice faɗa a baya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da malamai, kamar da Ibn Qayyim faɗa, akwai al-istijma. Lalle ne ya zama da kana huta, sannan kuma lalle ne ka zauna ka ga cewa kullum, kamar da sahabbai da can, duk kwana 40 ka zauna ka yi wa kanka garan babu. Duk kwana 40, kada ka wuce kwana 40 ba ka yi wa kanka garan babu ba, ka duba kurakuranka da inda kai ci da waye. Wannan shi ne zai taimake ka yayin rayuwar ka ta yau. Wani malami na cewa ni da mai mulki kwana ɗaya ne tsakanin, duk abin da ya ji a jiya mun gama, gobe shi ma ba shi da tabbas, ni da shi yau ne. Haka kullum yau ɗin nan, daga tashin ka daga bacci zuwa kwanta bacci, ka tabbatar ba su tafi a banza ba wannan awa 24 nan. Wato ka ɗauka yau, shi da annabi ke cewa ka ɗauka kamar za ka ƙetare titi, ka ɗauka gobe za ka mutu. Kullum kawai ya gari ka ga cewar wato kayan exhausting ɗin ranar gaba ɗayan ta, wato ya zama da gaba ɗayan ranar ka, in ka tashi da safe, ya zama da babu inda ka koma bacci za ka yi hasara inda ka je ko abin da ka yi ko abin da ka faɗa. A'a, kowace rana ka tashi, ka tabbatar wannan ranar ka ci moriyarta gaba ɗayanta, ba su tafi a banza a wurinka ba. Sannan kuma kada ka yi da ƙananan abubuwa da dinga ɗauke maka hankali, domin da yawan mu ƙananan abu shi ke kwasan mu tafi wani wuri daban. Don kai yadda cewa ƙaramin abu zai ja hankalinka jibiya, amma ka zama cewa ka fi ƙarfin nakari, kada wani abu, wato ka zama kamar Kulai lokacin da Jassas ya nemi ya juyo, ce ai dan mutum 10 sai san juya. Wato ka zama kamar Kulai, ka ji cewar wato kamar ana ji gawon Ifera ya ce duk baya na zagin mai harbi, amma na fi ƙarfin duka. Wato ka zama cewa wato kada wani abu ya karya maka gwiwa hasara, kamar da wata addu'a da Profesa Umar Sani Fagge yake cewa kada ka samu izala jahala da waye shi ne har cika sa. To a ƙarshe ka zama kare wa kanka hisabi. Wani mutum ya auri matar Sayyidina Umar, sahabbai suka ce, kai, me kake zaka auri matar Sayyidina Umar? Ba daidai ba ne wannan. Ya yi musu shiru. Sannan sai ce da su, abin da ya sa na auri matar Sayyidina Umar dan ta gaya min rayuwar Umar a gidansa. Ta ce Umar idan ya shigo gida, ya duka haƙura na gama. Umar idan ya shigo gida da koko da ruwa a gefen shimfiɗarsa. Bayan yi sallah ya zo ne yawa kansa hisabi, ina ya ji ne tun safe, me ya aikata, har ya kama ya ga cewa ya je wani wajen da ga inda ya kamata ya sai ya zane kafarsa, me ya kai shi zuwa nan wurin? To haka zai dinga zikirin Allah, in bacci ya kwashe shi, in ya farka ya sake wanke fuskar sai ya ci gaba da abin nan. Da haka ba abin da muke buƙata, jagora da shugaba. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.